To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi Bola Ahmed Tinubu ya saki wani announcement a yanzu yanzu akan Sadiq Sani Sadiq. Wai mai ya zafi? Haƙiƙa burin mai sana'a za a ce kawai ya kusa cika, saboda ya kunnuwa Sadiq Sani Sadiq wuta ta bayan fage. Sadiq Sani Sadiq ya faɗi wasu mahimman abubuwa game ga mutuwar Sabuwa ta cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa. Ƙirƙiran wayannan abubuwan duk rashin haƙƙi da ake bawa da rashin haƙƙi da ba a bawa a talakawan Najeriya ne yasa ta ce ga garin ku nan. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Sadiq Sani Sadiq ya yi tsokaci mai tsanani kuma ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda ya fuskanci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba talakawa ne a gabanta ba, sannan kuma ba al'umma ne ba ne a gabanta ba. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya fuskanci wasu abubuwa ƙalubale sama da ƙwaya biyar, bisa yadda ya fuskanci kawai gwamnatin nan da wanda yake kai da shi ake yi, talakawa ko su mutu ko su rayu. Sadiq Sani Sadiq ɗin ya ce an kai hari ko a satin da ya wuce a Maiduguri, kuma Bola Ahmed Tinubu bai iya cewa komai ba, balantana vice president, kuma shi kamata ya fito ya fara magantuwa. Har yake nuni da wasu abubuwa, yake cewa gaskiya abubuwan da ake a Najeriya fa ya zama sori, kullum iskanci da taɓarɓarewa, kullum ƙara gaba suke ba ƙara gyaruwa suke ba. Hakan ne ya saka ya ce su fa gaskiya ba za su iya shiru su ga cin mutuncin da ake wa 'yan uwansu 'yan Najeriya ba. Shi yasa ya ce ko me zai faru su fa sai dai ya faru, tura ta zo bango, ma'ana an kawo su wuya. Dr. Lagwale mai wanda aka fi saninsa da sai da maganin sanyi ya yi murna kuma ya yi farin ciki bisa yadda yake goyawa Sadiq Sani Sadiq ba, kuma ke daure masa yadda yake cewa babu abin da zai faru da Sadiq Sani Sadiq sai dai alkhairi. Kuma sun ce ko nawa za su kashe akan kitsin Sadiq Sani Sadiq, na gwalan ya ce sun ɗaura ɗan ba. Khadija Kedi, wacce aka fi santa da jaruma a TikTok, ta fito ta faɗi wasu kyawawan halayen Sadiq Sani Sadiq, kuma ta faɗi wasu munanan halaye a game ga Musa Mai Sana'a. Hakan ne suka Musa Mai Sana'a wasu suke ce masa duk inda ake neman dabba mahaukaci, jaki da ƙiƙi wanda bai san me yake ba, kaf duniya babu irin Musa Mai Sana'a. Haƙiƙa Musa Mai Sana'a ya ɗebo ruwan dafa kansa a wannan lokaci, dama jama'a suna cike da shi, kuma ya kunnuwa kansa da kansa wuta. Marigayya Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa har yanzu tana bin marigayi Musa Mai Sana'a kuɗaɗe a masana'antar ta Kano, amma har ta koma ga ubangijinta bai iya sauke haƙƙinsa da yake kanta ba. Shi yasa DJ Kedi, wacce aka fi saninta da jarumar TikTok, ta fito ta yi Allah wani da abubuwan da mai sana'a yake da kuma rayuwar da mai sana'a yake aikata ta a cikin masana'antar ta Kannywood. Sannan kuma Nana, wacce aka fi saninta da ita ma jaruma ce a TikTok, ta fito ta yi tar da halin yadda Musa Mai Sana'a ke koya wa 'ya'yan mutane, iya koya musu ɗabi'a da tarbiyya mara hanya, sai dai su ɓata kansu ba dai su gyara kan nasu ba.